Masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga shi mun muku babban kamu, celebrity, jarumi wanda duniya ta sani kuma take yayi, kuma shi ma yake bada gudunmawa a wannan masana'anta mu ta harkar fim. To ɗan Yarbawa, aka yi sallama da masoyanka, ga ka a tashar DZ Hausa TV, yau ana wata tattaunawar ƙwarya-ƙwarya da kai.
Silamu da alaikum. Silamu, oh, silamu alaikum jama'a. Eh, a farko dai sunan mu Muhammadu Dan Yarbawa, yarinya Maman Yabo. Mu ma yau dai muna zaune aka sai bari a kankaro kafa domin a ɗauko mu. Saboda mu masoya namu ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai to mu ma alhamdulillah dole za mu zo mu ba da gudunmuwa na musamman ga masoyan mu ga baki ɗaya na duniya.
Gaskiya ne. A tashar DZ Hausa TV kwanaki ake cewa wai ba a ga ɗan Yaraba ba. An ga kamar aboki a tashar DZ amma ba a ga ɗan Yaraba ba. To yau an cika muku alƙawari. Dama an tura comment aka ce za ku gan shi nan ba da jimawa ba. To wannan saƙo da aka turo daga Saudiya da kuma Niger da wannan ƙasar kaji a Kamaru. To gashi dai yau an cika muku alƙawarin ku, yau ga ɗan Yarabawa za a ɗan tattauna da shi. Ɗan Yarabawa, me yasa ka shiga harkar fim?
Alhamdulillah. Eh to, abu na farko da ya sa muka shiga fim, ba abin da ya ja ra'ayinmu muka shiga fim. Abu na farko shine domin kin san ita rayuwa kina zaune sai ki ga abu gabaki ɗaya ta dagula miki lissafi. Ta sa ki damuwa.
Gaskiya ne.
To muka ga menene za mu yi wanda zai taimaki al'umma domin wannan damuwa da hawan jini wannan a daina yin shi. Shine muka sai to muka ga mai hawan jini ta tsaya tana kallon fim, sai muga tana yin dariya. Sai muga mutum tana yin dariya, sai muka ce "Ah, mu ma wannan dole mu ba da gudunmuwa." Duk wanda tana cikin damuwa a duniyan nan, insha Allah dole mu yi wani abu wanda zai jawo ra'ayinta, zai jawo hankalinta har ta yi murmushi, ta yi dariya. Domin wannan bakin ciki na manufasin zuciyarsa ya fece, ya tafi Ibadan, ya bar duniya gabaki ɗaya. To wannan dalilin shine yasa muka shiga harkan Fim.
fim. To za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar?
Ni akalla a cikin wannan masana'antar za mu yi shekara na gugan shekara har shekara guda 8.
Shekara 8.
Shekara.
Nasarorin da ka samu daga farawa ka har kimanin yanzu.
Babban nasarar mu guda ɗaya ita ne masoya. Duk abin da kike, in dai a duniyan nan kina da masoya, masoya zai kira ki, ya miki fatan alheri, ya ce abun da kina yi muna jin daɗin shi, kuma muna nishaɗantuwar. To babu wani babban nasara da ya wuce wannan. Sai kuma ci gaba wanda mun gani na musamman, za mu je wuri a nuna an san mana alfarma, sai a wani dan Yarbawa ne, a wannan dan Yarbawa ne. To irin wannan gaskiya mun samu nasara babba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yawwa, to yanzu misali wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce acting ɗinka yake burge ta ko kuma acting ɗinsa yake burge ka?
A yanzu dai gaskiya in dai a cikin mata ne, ba jaruman da acting ɗinta yake burge mu kamar Lela.
Aina'u Ade.
Aina'u Ade, saboda yanayin irin magana Ya ce mama Asiya, Asiya yau sai su ba hansi.
irin naku.
Allah sarki, muna son wannan abu a duniya, mun zo da muka kalle shi sai mu ci kamar mu ne. Mu ne mama, mu ne yarinyar Lela. Wannan muna jin daɗin acting na Lela duniya wallahi. Sai kuma a cikin maza, a cikin maza wanda acting ɗinta tana burge mu, Allah ya ji kamar marigayi Ciyaman Dan Ibro.
Ibro.
A duniya in dai za mu tsaya mu kalli fim ɗin marigayi, sai mun ji farin ciki kuma sai mun yi dariya fiye da yadda ba kya tunani. So gaskiya wayannan, sannan akwai dole ba ita kaɗai ba ne, akwai da yawa da yawa wanda ba za ta iya lissafuwa ba. Eh, madalla.
To yanzu misali kai shin Bayarabe ne da gaske ko a'a iya acting ne?
Assalamu alaikum. Ni dai Bahaushe ne. A cikin Hausawa ma ni Bakatsine ne. Ni Bahaushe ne, ba Bayarabe ba ne. So kawai dai na.